أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Sunana Gambo Abdullahi Runka, wanda aka fi sani da Gambo Ɗan Agaji, ciyaman na KDF, Katsina Democratic Front, a faɗin jiha. A ƙarƙashin ita wannan ƙungiya na zo in gabatar da godiya ga al'ummar da kuma jinjina da irin addu'o'in da suke yi na fatan alkhairi ga wannan gwamnati. Kamar yadda muka gani a tafiyar ita wannan gwamnatin, tun daga lokacin da mai girma Malam Dikko Umar Raɗɗa ya samu nasarar cin zaɓe, na kalli mataimakin shi, na kalli convoy ɗin da ke cikin tafiyar shi, sai na fahimci cewa in Allah ya so za a yi abin kirki. Musamman bayan an kammala zaɓe ya zama gwamna, an yi rantsuwa. To da na fahimci cewa yadda ya fara raba mukaman shi, to sai na tabbatar da cewa alƙawullan da ya ɗauka, to da gaske yake so yake cika su. Tabbas, domin mutanen nan guda uku, da shi mai girma Malam Dikko Umar Raɗɗa, shi gwamnan jihar Katsina, da mataimakin shi Malam Faruk Umar Jobe, Faruk Lawal Jobe, da kuma wanda aka ba sakataren gwamnati na yanzu, shi Ɗan Giwa, dukkan su wasu mutane ne 'yan jihar Katsina waɗanda suka fito daga local government daban-daban. Sannan dukkaninsu in ka kalle su 'yan takarar gwamna ne. Kowa ya yi takarar gwamna cikinsu. Kowa jihar Katsina ce gaban shi, ba shi kanshi ba. Don in babu wata gudunmuwar da zaka ba al'ummar jihar Katsina, babu dalilin zai sa ka zo ka tsaya takarar gwamna. Saboda da yawansu in ka kalla duka sun riƙe manya-manyan mukamai a matakin jiha, sun yi iya bakin ƙoƙarinsu, kuma mutane da yawa sun yaba. Wannan ɗaya daga cikin abun da ya sa za ka ga mutane da yawa suke zuwa su ce mutum ka hito takara. Irin ƙoƙarin da kai, al'umma na tare da kai, kayi kaza, kayi kaza. To wannan mutanen guda uku, tun da na ga su dunkule wuri guda, na ce to in Allah ya so jihar Katsina kau ta yi sa'a. Sannan sai kuma ya fara ba da appointment ɗin da wanda kana kallo ka san cewa al'umma ake nufi kai tsaye, ba wani abu ake so a yi daban ba. To mu addu'ar dai da muke ta nema ga al'umma da goyon baya, su ba ita wannan gwamnatin goyon baya domin a samu nasarar cika alƙawullan da aka yi. Ko babu komai, Malam Dikko Umar lokacin da ya taho takarar nan, mutane da yawa suna kallon kamar ba ma takara yake ba. To shi abin da Allah Subhanahu wata'ala ya kaddara, babu wani wanda ya isa ya ture shi. Allah Subhanahu wata'ala ya kaddara Malam Dikko Umar shine gwamnan Katsina, kuma Allah Subhanahu wata'ala ya bashi gwamnan Katsina. Sannan kamar yadda yake fiɗi, ya zagaya ward 361, ya gano matsaloli, ya gano inda ya kamata a ce an yi touching ɗinsu akan waɗannan abun da ya shahi al'amuran rayuwa, wasu ruwan sha, wasu hanya, wasu kai, kowa da irin difference matsalolin da ke gare su a local government ɗinsu. Yana faɗin ya zagaya, gaskiya ne ya zagaya. Akwai inda bai shigowa kuma ya shiga. Mutanen garin suke ba shi shawarar cewa ranka ya wuri kaza bai shigowa, sai ce ai mutanen da ke wurin ai su ma mutane ne, kuma suna da rayuwa, kuma suna son rayukansu. Wannan abun ba ƙaramin daɗi ya mana ba a lokacin da muke shiga waɗannan wuraren. Ya gwada namiji ne, jarumi ne shi, kuma na gaske ne. Kwanan nan ya yi wani abun da ya burge al'umma, wanda ake ta yaban shi, ake ta magana a kan shi. An je za a yi walimar chief of staff nashi Tsauri, a garin Tsauri. Ana tsammanin za a gwamna da convoy, kawai sai ga gwamna ya je, daga shi bai wuce mota biyu ba, kuma daga shi sai security shi. Ya ce ya je a matsayin shi na Malam Dikko, ba a matsayin shi na gwamna ba. Wannan abun shi sauran gwamnoni suka rasa, duk inda za su sai an gane su ne. A bakin gwargwado ba za mu ce gwamnatin shi ta fi ta kowa ba saboda yanzu ya fara, amma dai mu ne mashi kyakkyawan zaton cewa in Allah ya so wannan gwamnatin da aka kafa al'umma za su ji daɗinta sosai.
Abun da kawai muke buƙata a yi addu'a. Kuma na fahimci cewa al'amuran al'ummar musulmin jihar Katsina da na Najeriya baki ɗaya sun mai da al'amuransu ga Allah, babu abun da suke yi sai yi ma shugabanni addu'a. To wannan a daure, kada ku damu da irin 'yan adawa waɗanda suke so sai an yi failing. To ita matsalar feluwa a shugabanci ba za ta shahi mai yi kaɗai ba, al'ummar da ke jihar ita abun zai shafa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ƙoƙarin duk lokacin da abu zai taso sai mai da al'amuran shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mu kuma a matsayinmu na musulmi ƙoƙari muke mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abun da ya taso mana mu mai da al'amuran mu ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana mafita. Yi ma shugabanni addu'a wani abu ne, ɓangare ne wani aikin lada wanda in ka yi addu'ar alƙarshe abun kai zai dawo ma. Tunda dukkan mu mun san cewa duk wanda ya ma wani fatan alkhairi, mala'iku su ne mashi fatan alkhairi. Duk wanda ya ma wani addu'a shari'a, shi ma za a yi, mala'iku za su yi mashi fata shari'ar addu'a, addu'a shari'a. To kaga wannan abun shi kadai idan musulmi ya riƙe, dama bai kamata a ce musulmi ya kwance wai sai gwamna ya zo ko sanata ko reps ko state house ya zo ya ɗauke shi ya rinka ba shi abinci ba aikin wari ba na baki ba. Wannan kuskure ne. Dukkan mu ya kasance mun samu sana'ar yi, muna da aikin yin mu, to duk abun da ya taso mana dama wannan ribar ƙafa ce, sai a kama a yi. Amma an zaɓi shugaba, daga inda aka zaɓi shugaba a jam'iyyar APC ko a jam'iyyar PDP ko wace jam'iyya ce, to shi na al'ummar jihar ne yanzu ga baki ɗaya. Amma babu laihi ya kyautata ma mutanen shi waɗanda su ne suka zaɓe shi suka kuma gwada cancantar shi. Wannan kyautatawar da zai masu, to ita ce zai sa wasu su gani gobe in Allah ya kai mu ya dawo su ce ai mutumin kirki ne, mutanen shi da suka yi tsaye kan shi ya kyautata masu. A wannan babu laifi, amma da ya zama na al'ummar jihar Katsina baki ɗaya. Wannan ita ce abun da muke abun da ya kawo ni dama, babban abun da nake roƙon al'ummar mu su yi haƙuri, su jinkirta, su ba da lokaci kamar yadda ya faɗa cewa a ba su lokaci. Ya ce in ya kira, in an kira a waya bai ɗaga ba, ai mai uzuri. In an kira shi an mai text bai samu daman maidar fly ba, a yi mashi uzuri. To ni ina fatan duka za a yi masu uzuri, a ba su dama, a ga irin kamun luddansu, kuma a bi su da addu'a. Duka abun nan addu'a yake buƙata. Ina addu'a Allah subhanahu wata'ala ya yi mana gudunmuwa, ya yi mana jagora, ya tabbatar da wannan ƙasa tamu, ya kuma sanya wannan fitina ta tsaro da take damun mu, wadda ciki yadda Allah subhanahu wata'ala mai girma gwamna ya yi alkawali zai iya ƙoƙarin shi, kuma mun ga ya ɗauko hanya, Allah subhanahu wata'ala ya bashi nasara. Duka abin da yake damun mu a cikin ƙasa da wajen ƙasa da cikin jiha, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya yi mana maganin shi. Wannan saƙo ne daga ita ƙungiyar Katsina Democratic Front, KDF, a madadin duka 'ya'yanta da ke faɗin jihar Katsina da kuma al'ummar musulmi da suke tare, suke ce lalle a isar da saƙon fatan alkhairi ga al'umma da irin jajircewar da suka yi da kuma irin addu'o'in da ake yi a halin yanzu ganin cewa ita wannan gwamnati ta samu nasara. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya mana gudunmuwa, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.